سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu binmu da kuma kallonmu a cikin wannan shiri, in ba ku manta ba, mun karkare magana da kawo irin addu'o'i wanda aka samo su daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ike yi a lokacin da izo kwanciya. Yau za mu shiga sabon babi wanda a cikinsa za mu kawo irin abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ike yi a lokacin da ya shiga cikin bacci. Daga cikin addu'o'in da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ike yi akwai addu'ar gyara kwanciya. A galibi idan mutum ya kwanta bayan ya yi alwala, ya yi addu'o'i irin wanda suka inganta suka zo daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to wani lokacin zai ji yana da buƙatar ya canja kwanciyarsa. Idan da ya kwanta da dama, watakila iji yana da buƙatar ya koma ya kwanta da hagu. Haka dai irin wannan abin da yake faruwa a cikin bacci, wanda ba yadda za a yi a ce an taƙaita wa mutum irin ɓangaren da zai kwanta a kansa a ce ba tare da ya canja ba. To da yake addinin Musulunci addini ne na tsari, addini ne wanda kowane abu mutum zai yi a cikinsa akan so ya yi ƙoƙarin ya samo shi daga wajen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan zai nuna mana yalwa ta addinin Musulunci, wanda hatta abin da ke faruwa a cikin bacci na canja gurin kwanciya sai da aka koya mana yadda za mu yi. Lokacin da mutum ya ji yana da buƙatar ya canja kwanciyarsa ko ya gyara kwanciyarsa a cikin bacci, a lokacin da yake gyara kwanciyarsa ya inganta ana son mutum ya ce: La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. Abinda ka faɗa a wannan addu'a kamar yadda ta zo da Larabci shine: babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, wanda yake shine Ubangiji tilo, wanda irin jayi komai da kowa, Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, Ubangiji mabuwayi mai yawan gafara. La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. Wannan ita ce addu'ar da mutum zai yi a lokacin da yake son ya gyara kwanciyarsa, ya juya daga ɓangaren da yake ya koma wani ɓangaren. Sai kuma addu'ar da mutum zai yi idan ya samu kansa cikin mutanen da suke firgita, suke razana a lokacin da suke bacci, Ko kuma ya kwanta a wani guri wanda ina jin shi kaɗai ne, kamar akwai wani abu da ke damunsa na tsoro. To shi ma a nan an koyar da mu irin addu'ar da mutum zai yi. Kenan idan mutum ya firgita a bacci, bai kamata ya yi ashar ba, ko yi tsaki, ko i faɗi kalmar da bata dace ba. Abin da ya kamata mutum ya ce: A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan ita ce addu'a ta neman tsari wacce mutum zai yi a lokacin da ike samun firgita ko razana a cikin baccinsa, ko kuma ya kwanta a gurin da ike ganin babu wani wanda ike kusa da shi ko kuma ike jin motsinsa. Sai mutum ya ce: ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushinsa da uƙubarsa da sharrin bayinsa, kuma ina neman tsari daga taɓin shaiɗanu, kuma kada ka bari su kusanto inda nake ya Ubangiji. Ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushinsa da uƙubarsa da sharrin bayinsa. Ina neman tsari daga taɓin aljanu, kuma kar ka bari su zo inda nake. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan ita ce addu'a ta neman tsari da mutum zai yi a lokacin da irazana a cikin baccinsa, ko ya kwanta a inda baya jin motsin wani. Sannan idan mutum ya kwanta bacci, a wasu lokutan yakan yi mafarke-mafarke iri-iri. Wani lokacin ya yi mafarki mai daɗi, wani lokacin ya yi mafarki marar daɗi, wani lokacin ya ga abin da yake so ya gani, wani lokacin ya ga abin da baya so ya gani, wani lokacin ya ga abin da zai tayar masa da hankali, a wasu lokutan ya ga abin da zai sa shi farin ciki. To don haka abin da izo shine duk mutumin da i mafarki na abin da zai tayar masa da hankali, ko ya ga abin da baya so, ko ya ga abin da ya firgita shi, to ana son ya yi tofi a hannunsa na hagu sau uku. Kuma lokacin da zai yi tofin, ana son ya haɗa wannan tofi da neman tsari gurin Ubangijinsa. Ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan sai ya tofa a hannunsa na hagu. Ya sake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya tofa a hannunsa na hagu. Ya ƙara cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya tofa a hannunsa na hagu. Zai yi wannan sau uku. Idan ya zamanto mutum ya ga abin da baya so ne, ko abin da zai tayar masa da hankali, ko wani abu wanda zai dame shi, to ba a son ya je ya gaya wa wani, ya ce na gani, ko an gaya min, ko an min a cikin mafarki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu cewa kada ka gaya wa kowa.
Sannan bayan ka yi wannan addu'a ta neman tsari da abin da ka gani wanda baka so a cikin mafarki, sai ka canja kwanciyarka, ka gyara kwanciyarka. Ɓangaren da kake da sai i zamanto ka canja, ka bar wannan ɓangaren. Wannan shine abin da zai nuna mana a karantarwar mu ta addini akwai abin da ake cewa da shi alfa'al, wanda da Hausa muke cewa da shi fata nagari. Yadda ka canja kwanciyar nan taka, kamar kana fata ne gurin Ubangiji ya canja maka abin da ka gani mummuna ko mara kyau ko abin tsoro, i zaman maka abu mai kyau ko i zaman maka abin da ba zai cutar da kai ba a cikin rayuwarka. Idan kuma Allah ya sa mutum yana daga cikin mutanen da suke da himma da ƙoƙari da jajircewa, idan ka ga abin ƙi a cikin mafarkinka, bayan ka nemi tsari ka canja kwanciyarka, to yana da kyau ka tashi ka je ka yi alwala, ka yi 'yan nafilfili gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe. Idan da ragowar lokaci wanda za ka iya komawa bacci, to sai ka koma baccinka. Don haka dai ya kamata mu fahimci cewar abubuwan da ake gani a cikin mafarki ba wani sabon abu ba ne, ba kuma abu ba ne wanda ya kamata a ce ya tayarwa da mutum hankali har ya rasa inda zai sa kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Abi Huraira, yana cewa idan ƙarshen zamani ya zo, zai yi wahala musulmi ya ga wani abu a cikin mafarkinsa face wannan abin ya tabbata. Amma wanda mafarkinsa ifi zama tabbas, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ifi tabbas a cikin maganarsa. Abinda ake nufi, wanda ifi yin gaskiya a cikin maganganunsa. Kuma ya kamata mu sani ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mafarki kashi ɗaya ne daga cikin watan kashi 45 na annabta. Kuma abin da mutum yake gani a cikin mafarkinsa za mu iya kasa shi kashi uku. Akwai daddaɗan mafarki wanda ake cewa da shi ar-ru'ya saliha, mafarki mai kyau, mafarki mai daɗi. Wannan an ce wata bishara ce daga wajen Ubangiji. Kashi na biyu shine abin da mutum zai gani ya bakanta masa rai, ya ɓata masa rai, wanda wannan daga shaiɗan yake. Akwai kuma kashi na uku, shine irin abubuwan da mutum yake saƙawa a cikin zuciyarsa da irin abubuwan da suke cikin ransa wanda suka dame shi ko ya sa a gaba. A wasu lokutan mutum yakan ga irin waɗannan abubuwan a cikin mafarki. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice, idan ɗayanku ya ga abin da baya so a cikin mafarkinsa, to ya tashi ya yi sallah, kuma kada i gaya wa kowa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani hadithin yana cewa da mu, kyakkyawan mafarki daga Allah ne. Idan ɗayanku ya ga abin da yake so a cikin mafarkinsa, to kada i gaya wa kowa wannan abin da ya gani a cikin mafarkinsa sai mutumin da yake ƙauna. Idan kuma ya ga abin da baya so, to i nemi tsari da Allah a siffar da muka ambata a baya na yin tofi a hannunsa na hagu sau uku, yana haɗawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi daga wannan abin da i gani na mafarki. Sannan kuma kada i gaya wa kowa. In yayi haka, ya shiru da bakinsa, wannan mafarki da kuma abin da i gani marar daɗi, marar kyau, Allah ba zai bari wannan abin ya cuce shi ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa sahabbansa, kamar yadda Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa, yana cewa idan ɗayanku ya yi mafarkin abin da ike so, to isani wannan abin da i gani daga Allah ne, ya gode wa Allah. Kamar yadda ya zo a cikin hadithin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayanku ya yi mafarki na abin da baya so, to ya yi tofi sau uku Hannunsa na hagu ya nemi tsari da Allah sau uku, sannan ya canja gurin kwanciya ko kuma ya canja kashingidarsa a kwanciyarsa. Wani lokacin mutum zai yi mafarki ya ji ya cika da farin ciki, ya cika da jin daɗi da annashuwa sakamakon abin da ya gani a cikin mafarkinsa. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa abin da ya rage na annabta su ne albishir wanda Allah yake yi wa bayinsa. Sai sahabbai suka ce, wani irin albishir? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice kyakkyawan mafarki, daddaɗan mafarki, mafarki wanda ba mai tada hankali ba. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kyakkyawan mafarki daga mutumin kirki wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori guda 46 na annabta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana bayani a wasu lokutan cikin abubuwan da bayin Allah suke gani a mafarkinsu, wani lokacin sukan yi dace ya zama sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarkinsu, kamar yadda izo a cikin hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa kwa iya saka sunana, amma kada ku yi alkunya da alkunyata. Abinda ake nufi da kwa iya saka sunana ko ku saka sunana, kwa iya sawa 'ya'yayanku Muhammad, Ahmad da sauran sunaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kada ku yi wa kanku alkunya irin alkunyar manzon Allah. Shine kamar a ce Abu Abdullahi ko Abu Ahmad ko Abu Ibrahim da makamantansu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin 'ya'yayensa akwai Alƙasim, don haka ake cewa da shi Abul Qasim. To sai Annabi ya ce kada ku yi wa kanku alkunya da Abul Qasim, ko da kuna da 'ya'yaye masu wannan sunayen. To in kun tashi sai ku ɗauko ɗan da ba shi da wannan suna na Alƙasim sai a yi muku alkunya da shi, saboda gudun wannan. Shine abin da malamai suke bayani a kai, abin da isa ba a son a yi alkunya irin alkunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kada wani mutum ya kirawo ɗansa ko ya kirawo wannan mutumin da aka yi wa alkunya da Abul Qasim ya zage shi, ko da dai ba Annabi aka zaga ba. Wannan yana nuna akwai rashin kyautawa, akwai rashin ladabi, akwai kuma rashin ta ido. To bayan Annabi ya yi umarni da a iya saka sunansa amma kada a yi alkunya irin tasa, sai ike cewa duk wanda i ganni a mafarki ni ya gani, domin shaiɗan baya yin kama da ni ko da a cikin mafarki. Kuma Annabi ya ce wanda yi min ƙarya da gangan to ya tanaji gurin zamansa a cikin wutar jahannama. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su a harkan mafarki, tunda muna magana ne akan addu'ar da ya kamata mutum ya yi idan ya ga wani ba a cikin mafarkinsa. Kuma in ba ku manta ba, na yi muku bayanin cewar abubuwan da mutum yake gani a cikin mafarkinsa ɗayan abubuwa guda uku ne. Ko dai mutum ya ga abin da yake so, ko ya ga abin da baya so, ko ya ga abin da zai tayan masa da hankali ya ɓata masa rai. Wannan mafarki da mutum yake a cikin bacci baya fice waɗannan abubuwan guda uku. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shaiɗan ya yi wasa da hankalin mutum, idan shaiɗan ya yi wa mutum wasa a cikin mafarkinsa, to kada ya kuskura ya gaya wa wani. Kamar yadda ya zo a cikin hadithin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, a cikin mafarki na ga an datse min kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i dariya ya ce, shi kenan idan shaiɗan ya yi wasa da ɗayanku a cikin mafarki sai kuma izo ina gaya wa mutane? Ice idan shaiɗan ya yi wasa da ɗayanku a cikin mafarkinsa, a cikin baccinsa, kada i kuskura i gaya wa kowa, yi shiru da bakinsa.
Wannan zai nuna mutum ya ga an fille masa kai, ko an datse masa ƙafa, an sare masa hannu, ko an yanka shi, ko an jefa shi cikin wani rami, ko an masa wani abu wanda zai tayar masa da hankali. Wannan duk daga cikin abubuwan da shaiɗan yake kawo mutane ne a cikin baccinsu, wanda kuma daga cikin abubuwan da suke ba mutum kariya daga irin wannan shirme da ake gani a cikin mafarki da ga irin waɗannan abubuwa marasa daɗi da ake gani a cikin mafarki shine kulawa da ladubban kwanciya bacci, wanda bayani ya riga ya gabata a kansu. Abubuwan da mutum yake gani a cikin mafarki, kamar yadda na faɗa, an fassara cewar a wani lokacin mutum yana ganin hadithun nafs, shine abin da mutum yake ta saƙawa a cikin zuciyarsa, ko kuma mafarki na shirme kawai, ko kuma mafarki da mutum zai gani wanda za a iya cewa daga wajen Allah ne. Amma a dunkule malamai sun ce yana da kyau a kula da irin waɗannan ladubban idan mutum ya yi mafarki mai kyau wanda zai ji daɗi. Abu na farko, ya gode wa Allah bisa ga abin da ya gani a cikin mafarki, yana mai fatan in alheri ne wannan abin Allah ya tabbatar masa da shi, in kuma kishiyar alheri ne to Allah ya musanya masa da mafi alheri. Sannan ya yi fata na gari, wannan abin da na gani a mafarki na samu wata daraja ko na samu wata ɗaukaka, to i dinga fatan Allah ya tabbatar masa da wannan daraja, ya tabbatar masa da wannan ɗaukaka. In wani abu ne wanda ake samu a wannan duniyar na alheri wanda ɗan adam yake so i same shi, to i fatan Allah isa i samu wannan abin kuma i zama masa alheri a rayuwarsa ta duniya, a rayuwarsa ta lahira. Abu na biyu shine ya yi ƙoƙarin ya gaya wa masoya, kada ya gaya wa maƙiya, saboda gudun canja fassarar mafarki. Wannan shine zai nuna mana bai kamata mutum in ya yi mafarki ba ya yi ta yawo ina neman wanda zai fassara masa mafarki. Ka ga abu sai ka je ka tada hankalinka sai an fassara maka. Shi kuma mafarki yana da wata matsala. Duk lokacin da aka yi maka fassara ta farko, wannan fassarar ta farko ɗin ita ce take zama fassarar mafarkinka. To ba mamaki ka je ka gaya wa mutumin da bai san ƙa'ida ta fassarar mafarki ba, bai san ma me ake la'akari da shi ake dubawa ba kafin a fassara mafarki, ya je ya fassara maka mafarkinka. Ya zamanto wannan abin ya yi tasiri a cikin rayuwarka kuma ka samu matsala. Amma idan mutum ya yi mafarki mara kyau wanda ba shi da ma'ana, mafarki wanda zai tada hankali, wanda zai bakanta rai, ya kawo kunci, ya kawo damuwa a cikin rayuwa, to ana son mutum ya nemi tsari da Allah. Allah ya tsare shi daga abin da ke cikin wannan mafarki na sharri. Wannan ladabi na ɗaya kenan. Ladabi na biyu shine tofi a hannunsa na hagu har sau uku yana neman tsari da Allah. Ladabi na uku shine i canja gurin kwanciya, ko kuma i juya in yana ɓangaren hagu ya koma dama, in yana ɓangaren dama i dawo ɓangaren hagu. Daga wannan ne sai ya zamanto mutum Allah ya ba shi kariya, ya kuma tsare shi daga dukkan abin da ake gudu na wannan abin da i gani a cikin mafarkinsa. Akwai abin da ake cewa da shi alqunut, wanda alqunut mun san shi ne addu'ar da ake yi bayan an ɗago daga ruku'i na raka'a ƙarshe, ko dai a sallar wuturi ko kuma a sallar farilla, saboda wasu abubuwa wanda suka taso. Addu'ar da ake yi a raka'ar ruku'in ƙarshe na wuturi, tunda wuturi daman ana yin ko dai i zamanto raka'a ɗaya tak, ko i zama raka'a uku, ko i zama raka'a biyar, ko i zama raka'a bakwai, ko i zama raka'a tara, ko i zama raka'a 11, kamar dai yadda malamai suka yi bayani. To idan mutum ya ɗauki ruku'i, ya ɗauki wuturi wanda ake yin sa da raka'a guda ɗaya, kaga bayan ya yi kabbara, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, idan ya yi ruku'i ya ɗago daga ruku'i kafin ya tafi sujjada, a wannan gurin ne ake yin abin da ake cewa da shi alƙunut.
Na wuturi kenan. Yin wannan addu'a sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda sahabbansa suka yi bayani. Annabi ya kasance ina koya musu addu'ar da ake a cikin alƙunut na wuturi kamar yadda ike koyar da su sura daga cikin surori na Alƙur'ani. Akwai kuma alƙunut da ake yin sa a salloli na farilla saboda wasu abubuwa da suka taso musulmi na tashin hankali ko na damuwa, wanda shi ma irin wannan alƙunutun ana yin sa ne a raka'a ta ƙarshe, ruku'i na ƙarshe na raka'ar wannan sallah ta farilla. Amma wannan wanda muke magana a kansa yanzu shine alƙunutun da ake yi a cikin sallar wuturi, wanda muka fi sani a Hausa ana cewa shafa'i da wuturi, wanda ake yi bayan sallar isha. Wannan addu'ar kamar yadda ta zo shine mutumin da ya gama karanta fatiharsa a wuturi, ya gama karanta sura, ruku'i, to idan ya ɗago sai ice: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Abinda ka ce, ya Ubangiji, ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar, ka bani lafiya cikin wanda ka baiwa lafiya. Kalmar afiya kalma ce gamammiya, tana nufin lafiyar jiki, lafiyar tunani, lafiyar zuciya, lafiyar aljihu, lafiyar gurin zama, lafiyar gari, lafiyar ƙasa. Duk wani abu wanda zai zama maka matsala a rayuwarka ta duniya ko a rayuwarka ta lahira, idan Allah ya kuɓutar da kai daga wannan, to ya baka abin da ake cewa da shi afiya. Shi ne abin da izo a cikin wannan addu'a ta alkunut. Sannan a cikinta ka ce, Allah ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta. Ubangiji ya zama gatan bawa, ya zama shi ne mai kulawa da shi, shi ne mai bashi kariya, shi ne mai taimakonsa. Ka sanya min albarka cikin abin da ka bayar, ka tsare ni daga sharrin abin da ka hukunta. Kai kake hukuntawa, ba a hukunta maka. Duk wanda ka ƙasƙantar da shi, wanda ka ɗaukaka shi ya Ubangiji, ko ka jibinci lamarinsa, ba zai ƙasƙanta ba. Wanda kuma watan ya zamanto ka yi gaba da shi, wannan mutum ba zai samu ɗaukaka ba. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, kuma ka ɗaukaka. A nan za mu rufe wannan shiri, sai idan Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba sai mu ɗora. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.